Ba sai yana Hamza a zai kan dokin nan nasa, idan ya je kuma mashin nan nasa 4,000 za a kashe gayya ta makafirta. Ga takubba 40 guda huɗu tafin hannun manzon Allah, idan ya saki takubban nan guda huɗu ba za su dawo tafin hannun manzon Allah ba sai sun kashe kafiri 4,000. Ga makin Allah ya saki kama su koma. Idan yana cewa ku ya gane da annabi, na dubo talbihi na nasara tana gare ku makafirta, kada ku ga an kashe sarkin Tabuka malalacin sarki, kada ku lalace sansanin ma'aikin Allah ba yawa gare shi ba, ko yawa gare ku ba na misali ba, ko me za ku kama Muhammadu ku kashe garin ku yanka shi. Ga ka koyi guda 44 kafin annan manzon Allah, idan ya saki koyi nan guda 44 ba za su dawo gurin annabi Muhammadu ba, suna sun fada sansanin kafirai sai sun kashe kafirai 12,000. Su dawo manzon Allah ta kama su koma. Ga Haruna shi da Isma'ila marayun nan na gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan suka daka wa kafiran nan na Tabuka tsawa 3,000 sun kusa da su da dawakansu, amma kamun su miƙe su sa suka tafi sun kare su. Sai ina ta ku ja daga da annabi, na dubo tarbihi na nasara tana gare ku makabarta, kada ku ga an kashe sarkin Tabuka malalacin sarki, kada ku lalace sansanin ma'aikin Allah ba ya gare shi ba, ko ya gare ku ba na misali ba, ko ne za ku kama Muhammadu ku kai shi garin. To sa'ilin nan sai sabon annabi ka ce ma'aikin Allah, da sun kawo shawara ga annabi ka ce ma'aikin Allah, idan kai ne za ka yi yaƙin nan Tabuka, ka mu mu je mu zauna, in kun mu ne za mu yaƙin annabi Muhammadu, ka je ka zauna, domin wanda ka kashe da kanka da mu da shi sai mu je aljanna ba game da hisabi ba. Sannan manzon Allah ya kama takuban nan guda huɗu, bai kuma aikin ko guda ɗaya ba, tsakoyin nan guda 44 aikin Allah kama shi riƙe, bai kuma aikin ko da guda ɗaya ba. Sai sa ba annabi Muhammad su ke yaƙi da kafirai. Idan suka fada sansanin kafiran Tabuka suka yaƙi suka yi kaya su da gurin manzon Allah da baki ɗaya su yi jinjina, su ce ma'aikin Allah duniya taka, lahira ma taka, aljanna ma taka ce, ba za mu bai kafiri baya ba, in dai maka bai kafiri ba to aljanna ce ba ma kana ne Ibrahim. To sanin nan da yaƙi yayi yaƙi, sai Abu Jahil al-shuwar yaƙi ya shiga cikin sansanin manzon, ya shiga sansanin na kafirai, duk ya kafirai ya zauna. To akwai wani kafiri ana ce masa nakani, sai ta zo na kirari yana Abu Jahil za ka ta kai kallo, kowa ya kashe mana sarkin Tabuka gaban sa a kwan banza. Sai Alhaji Zubairu suka tare shi, manzo Allah ce ku bai ba ku masa mana ku kira Sayyidina Ali. To sai yaji Ali na can yana taron kafirai, saboda tsananin saran da yake wa kafirai nan Tabuka, takobin da ke hannun shi ya ƙare ya lalace, sai dai ga kamun tsawa ba su mace da gidan dokin shekara 1000, ya kafa dama ya shura dubu, ya kafa hagu ya shura dubu. Haka je a tuba musu makin Allah na neman ka. Ya tafi a guje na kirari da jikan Ibrahima, ta yake wani takobin za a bashi, manzon Allah yake ya nuna masa makaniki, to ba sauran kayan yake hannunsa. Sun zagaya bayan kogin nasa na Tabuka, ya karo jini na ko ganyen bai fili ba. Da zuwa dubu na kaniki ya doke shi da ginin nan ya karya shi, ya kuma karya turan giyon nan nasu na kafin shi. Kuma ya taso na Abu Jahil da ka taka ya kallo, ko ya kashe mana sarkin Tabuka gaban sa ya kun banza. Sai da sa'ada suka tare shi ma'aikin Allah shi ku bari ba ku masa. Ina sai ji Ali yake, sai ji Ali zagaro ya doki kafirin ne karya shi, ya kuma karya turan giyon nan nasu na kafirci. Kuma ya daru ya taso na Abu Jahil da aka taka ya kallo, kowa ya kashe mana sarkin Tabuka gaban sa ya kwan banza. To sa'ilin nan Harun da Isma'ila suka tare shi, manzon Allah ce ku bari ba ku masa. Ina sai yaji Ali yake, sai yaji Ali zabara ya daki kafirin nan ya karya shi, ya kuma karya turan giwan nan nasu makafirci. Sannan dai mahaya turan giwa so 77 ne sai yaji Ali daga ginyan nan ya kare masa wasu numfashi. To akwai wani kafiri ana ce masa Ubaidatu, sai ta so na kirari ina Abuja sai da ka taka ya kallo. To sa'ilin nan da ya taso na kirari, dan haka da zai suka tare shi suka yi ba dan ku na zo ba, yaƙin giwa sai giwa, wannan da annabi Muhammad za su yaƙi. Ma'aikin Allah ya miƙe ya ce ya yi kirari, ya ce tajal karamati, ya yi kirari da kakannin nasu 44, 22 a birnin Makka, 22 a birnin Madina. Ya ce da mala'ika da ya kaso ka da nashi, ka kaɗa mashin mai fada ƙasa, ka ɗauki mashin nan ka saka cikin ruwan wuta bakwai, sannan ka mai da mashin ka soki Ubaidatul mashin nan nasa. To sai nan kafin yana kawo soka da mashi, mala'ika ka da mashin ya ɗauki mashin ya saka shi cikin ruwan wuta bakwai, ya ɗauko mashin ya soki Ubaidatu mashin nan nasa. To sokan nan ba da mala'ikin ne yawa Ubaidatu sai ga kamar hannun annabi Muhammad ne soke shi. Sai ya ce kakan Abdullahi, annabi ce na kaka Ubaidatu, kakan Abdullahi. Ma'aikin Allah ce kai Ubaidatu, na kashe ka kisan kafirci ko lafiya kuma Allah ba zai tashe ka ba. To sai nan sai sayyidi Ali ce to ma'aikin Allah ka bani kayan yaki, ya ce ta da kanka al'arshi. Sai ta da al'arshi, ya ga takubba guda biyu suna zuwa daga al'arshi. Ya sauka da kaukamin sai ji alwasi sai na ne yawan zuwasi a gaban nan na annabi. Ya ce to ku zauna. Sahabbai suka zauna. Yake a filin daga yayi kirari a yaƙin birnin Tabuka, mai nuna wannan Allah ya kirari, ya ce ni zu kuwa zuwa mutum zu kanatin zu izu zu farlan ƙarya kuma kafirta.
Annabi Muhammad wannan kirari Allah ya kuma malaika Jibrilu da mala'iku 3000 a bayansa, kowanne mala'iki da almakashi a hannunsa ne kan kafaran Tabuka. Yake Muhammad Allah ya gaishe ka, ya kuma ya gaishe ka, ya bayan gaisuwa taimakon yaƙi muka zo hota kai kallo ka zo yaƙin fara ka bambance. Mika'il shi ma sauka da mala'ikun nan 2000 a bayansa, kowane mala'iki da takobi da almakashi a hannunsa ya yanka kafa ya yankan kafiran nan Tabuka. Yace Annabi Muhammad Allah ya gaishe ka, ya kuma ya gaishe ka, ya ce bayan gaisuwa taimakon yaƙi muka zo ga ta kai kallo kai yaƙin fara ka bambance. Azra'ilu ya sauka da mala'iku 2000 a bayansa, kowane da almakashi a hannunsa na yankan kafirai. Yace Annabi Muhammad Allah ya gaishe ka, ya kuma gaishe ka, ya ce bayan gaisuwa taimakon yaƙi muka zo ga ta kai kallo da yaƙin fara ka bambance. Azra'ilu sai ya sauka da mala'iku 2000 a bayansa, kowane da almakashi a hannunsa na yankan kafiran Tabuka. Yace Muhammad Allah ya gaishe ka, ya kuma ya gaishe ka, ya ce bayan gaisuwa taimakon yaƙi muka zo ga ta kai kallo da yaƙin fara ka bambance. To shi kenan Iblis da ya gama mala'ikun sun sauka. Sai ce kai makafirta, abin da zan baku labari yau filin na ganin haddasa Allah na kun ga mala'ika Jibrilu, ga Mika'ilu, ga Israfilu, ga Azra'ilu sun zo taimakon mutum Ibrahim Rasulullah. To banda ma sha'anin ku na kafirai, wane ne zai ja daga da Annabi Muhammadu wanda duniya ta sa, lahira ma ta sa, aljanna ta sa, amma ai saboda ku aka wuta kafirai. Kun ga koma ta gurin Annabi Muhammadu, yau ku gurin manzon Allah zan koma. Suna ya karɓi ne ce ba zan zo ba, muna neman kai ce ku je ku nemi wani. Kun ga tafiya ta gurin Annabi Muhammadu. Suna neman ka ibn ya ce ba zan zo ba, ku nemi wani, ni na ga abin da ku gani ba makafirta, na ga abin da ku gani dan na ga rundunar mala'iku 9000 a kan kuwankuwan kuma su yanke baki da hanci a cikin kan bashi na kuma kuna wuta da yamma kiyama kan sa a tayi. Ibn ya koma gurin Annabi Muhammadu, ya ce ma kin Allah ba dan komai yake cewa ga daga da Annabi Muhammadu ba, dan dai in ga kafirai na kwance in daga ba sa kuma su yi daga, saboda haka ne wannan aiki. Annabi Muhammadu ya ce to saboda haka wannan aiki, ibn ya ce saboda haka ne wannan aiki. Yace to ka an ba gidan aljanna. Yace to alhamdulillah sai ba.